Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta soke lasisin izinin aikin wasu manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke gudanar da ayyukan jin ƙai a ƙasar da suka haɗa da ƙungiyar ACTEC ta ƙasar Faransa. Ko da yake gwamnatin bata bayar da dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba, amma tuni matakin ya janyo muhawara a tsakanin 'yan ƙasar. Wakilin mu mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ƙungiyar farko da wannan mataki na soke takarun aikin ta ya shafa ita ce ƙungiyar Acted ta ƙasar Faransa, wacce ta soma aiki a Nijar tun a shekara ta 2010, da take gudanar da ayyukan jin kai kamar a fannin kula da 'yan gudun hijira, musamman a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Ƙungiyar na kunshe da ma'aikata 271, daga ciki 253 'yan Nijar. Ta kuma yi iƙirarin kawo taimako ga mutane sama da 210,000 a shekara ta 2023 a ƙarƙashin waɗansu furoje-furoje guda tara da ta girka a faɗin ƙasa. Daga nata ɓangare, ƙungiyar Action pour le Bien-être, wato APBA a taƙaice, da ita ma aka tsaye da aikin nata. Ƙungiya ce mai zaman kanta da waɗansu 'yan Nijar suka girka a shekara ta 2009 da kuma ke gudanar da ayyukan jin ƙai a fannin kula da lafiyar iyaye mata da ƙananan yara, da yaƙi da cutar sida da kuma tamowa, da kuma kawo tallafi ga mutanen da wani ibtila'i ya saka a cikin halin ha'ula'i. Kazalika tana taimakawa a fannin noman rani da kafa rumbunan tsimi da cimaka. A fannin kiwo, ƙungiyar na taimakawa a wajen yi wa dabbobi shaushawa da kuma samar da wuraren ban ruwan dabbobi. A wani ƙudurin doka ne dai da ma'aikatar cikin gida ta ɗauka ta soke takardun izinin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu masu zaman kansu. Matakin da Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique mai goyon bayan mulkin soja a Nijar ya ce yayi daidai.
Ai wannan matakin da gwamnati ta ɗauka ai ba ta shafi ba duka ƙungiyoyi masu zaman kansu, a'a, wa'anda an ka ce ba su bin ka'ida su ne gwamnati ta janyewa wannan izini. To kasan kuma daga 26 daga watan jiya kasan abun ya tsaya a cikin kasan mu. Gwamnatin ba ta iya sa ido wani ya zo don taimako ko kuma ya ce tallahin da yake kawo ma 'yan Nijar ya zo ya ba wata ƙasa ta yi leƙe a cikin ƙasar mu.
To sai dai wasu 'yan Nijar na nuna damuwarsu dangane da abin da suka kira illar da ke tattare da wannan mataki. Malam Changata Limbo, wani ɗan Nijar, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
A shekara guda da rabi wajen ONG 200 aka dakatar kuma. To don Allah, su ma'aikatan wannan ƙungiyoyin da suke rasa ayyukansu, ni wannan sojojin suka iya yi don sama musu wani aikin? Saboda ai su ma suna da iyalai da suke ciyarwa. Ni ina ga maganar gaskiya, babu wata babbar sovereignty da ta huce ga mutum aiki, kuma aiki shine mutuncin kowa.
Babu dai wani bayani da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi a game da dalilanta na ɗaukar wannan mataki akan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Akan haka ne Malam Sallah Umaru na ƙungiyar FCR ya ce akwai buƙatar gwamnatin ta fito ta yi wa 'yan Nijar bayani.
Waɗannan ƙungiyoyi, manuwar da yasa aka soke su, shi akwai wani laifi da suka yi takamaimai, akwai wani shaidi da suke kawo cikin ƙasa? Ya kamata wato gwamnati ta hito ta yi bayani, saboda wato ƙungiyoyi ne waɗanda su yau suna kawo gudunmawa ga 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa na cin amfanin su. 'Yan ƙasa da dama ke aiki cikin waɗannan ƙungiyoyi. Soke waɗannan ƙungiyoyi wato yana da illa sosai, kuma muna ganin maimakon a soke su, ko da sun yi wani laifi, ya kamata ne a yi musu jan kunne.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da ci gaba da gudanar da binciken ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu na ciki da wajen ƙasar da ke aiki a Nijar domin tantance takamaiman abin da suke da kuma hanyoyin samar da kuɗaɗensu da yadda ma suke kashe su, da kuma iya ɗaukar mataki akan duk wata ƙungiya da za su samu na tafiyar da ayyukan nata ba akan ƙa'idar sabuwar tafiyar da jamhuriyar ta Nijar take a kai a yau ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Yankin Somaliland mai kwarekwarayar 'yanci na gudanar da zaɓen ƙasa a yau Laraba, da ta bayyana.